Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. To, kamar dai yadda Hausawa suke cewa, wato Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, ma'ana lokaci ya zo, lokacin da muke wato washe baki mu 'yan magani. Wane lokaci ne wannan? Lokacin damuna. Kamar dai yadda aka sani, mafi yawan lokaci, lokacin da duk aka ce ga shi damuna ta kama, to a wannan lokacin ne wato dukkanin wani wanda yake harkar magunguna yake washe baki, domin lokaci ne da ake samun mafi yawan tsirrai suna fitowa, albarka tana wato baza ko'ina, wato duk inda ciyawa take tana yaɗo sosai sosai yanda ya kamata. Sannan bishiyoyi suna ƙara yawan ganyaye, suna toho yanda ya kamata. Cikin ikon Allah, kamar yadda kuka gani nan, ina wani yanki da yake ɗan wajen gari kaɗan cikin wasu gonaki, sabida ganin wasu ciyawoyi masu tarin muhimmanci, waɗanda wasu daga ciki kun san su, na sha nuna muku su, zan kuma ƙara wato bayyana muku su a zahirance domin ku gan su, ku san yanda ake amfani da su ta ɓangaren magungunan gargajiya. In Allah ya so ya yarda, za a gan su a zahirance insha Allahu. Wasu kuma ba a san su ba, zan sake bayyana su domin in nuna su a zahiri da kuma yanda ake amfani da su a harkar magani. Allah, masha Allah, jama'a kuna kallo yanda damuna ta yo harshe, ya zamanto ko'ina ya yi albarka. Ga shi nan yabanya ko'ina ta bayyana a zahirance, alamar cewa damuna ta zo. Allah ya ji ƙansa da rahama, wani mawaƙin Hausa ne, wani mawaƙin zube ne na Hausa da yake wata waƙa musamman akan damuna, yake cewa wato ainihin in ƙasa ta busanta, ƙeƙasa ta same ta, har ta zo da ƙishirwarta, wa akan aiko gunta? Damuna mai albarka. To haƙiƙa wannan gaskiya ne. Daga cikin irin abubuwan da nake so in bayyana muku a yanzu, akwai wani sanannen tsiro da muka sha yin wato bayani a kansa wanda ake kira ƙayar tsidau. Akwai ƙayar tsidau da yawa. Kun ga wannan ƙayar tsidau ne. Kun ga yanda furensa yake da ganyensa, ga kuma ƙayar a nan. Kun ganta a duddunƙule, wacce idan ta fashe tana ba da wajen guda huɗu. Nan duk ƙayar tsidau ne, don ma wata ciyawar ta ɗan lulluɓe shi saboda shi yaɗo yake a ƙasa ba a sama yake ba. Wannan shi ne ake kira da suna tsidau. Kun gan shi. Tsidau yana da fa'idodi da yawa, zan yi bayanin amfaninnikansa in Allah ya so ya yarda. Kun gan shi? Wannan shi ne tsidau. Zan yi ƙarin bayani akan yanda yake matuƙar tasiri a ɓangaren magunguna irin na ƙarfin maza da izinin Allah. Akwai ciyawoyi da yawa waɗanda nake son in yi bayani a kansu a wannan guri. Akwai irin su taba-taba wacce take matuƙar tasiri a ɓangaren maganin sanyi. Akwai irin su ayaryaɗo, kun gan shi nan, wanda ana amfani da shi a ɓangaren maganin ƙarfe. Shi ma zan yi magana a kansa da izinin Allah. Kun ga taba-taba? Ga ta nan, yanayinta tana kama da salad, tana fitowa ta yi falam-falam. To ita ce taba-taba. Ita ma zan yi bayani a kanta in Allah ya so ya yarda. Wannan kaɗan kenan a cikin Wato irin tsirran da muke karo da su, kuma za mu ci gaba da magana a kansu in Allah ya amince mana. Ku biyo mu a hankali cikin wannan bidiyo, in Allah ya yarda za ku ji. Masha Allah, kamar dai yadda na nuna muku, ainihin wato ƙayar tsidau tana da amfanunnuka da dama, musamman a ɓangaren maza. Kaɗan daga cikin irin amfanunnukanta, kamar yadda muka sha yin bayani a baya, akwai wani bawan Allah da muka taɓa tattaunawa da shi a cikin channel ɗinmu wanda ake kira Sarkin Dawa Tanko. Sarkin Dawa Tanko a cikin bayanansa ya kawo yanda ake tafasa tsidau. Kamar yadda na nuna muku ita a yaɗenta, in aka tashi sai a nannaɗe ta, a dunƙule ta, sai a jefa a cikin tukunya, a sa ruwa a tafasa, a sa ‘yar jar kanwa kaɗan. Idan namiji yana sha, ba wai magani ne da yake aiki nan take ba, amma idan ya ratsa jikinka, insha Allahu za ka iya shekara ba tare da ka waiwayi wani magani na kuzarin namiji ba. Sannan daga cikin irin yanda ake amfani da ita, mun kawo cewa ana yin yaji dakan maza da ita ta hanyar haɗa ta da kayan yaji domin a riƙa ainihin ci a abinci. To ga wani ƙarin bayani kuma da zan sake kawowa na yanda ake yin amfani da wannan ƙayar tsidau ta ɓangaren wato maganin maza. Akan haɗa ta da kimba. Akwai wata aba da ake cewa kimba, tana nan baƙa mai tsayi mai ‘yan ‘ya'ya a ciki, ana siyar da ita a wajen masu siyar da citta da karamfani. In aka samu kimba, sai a wato haɗa ta da wannan ƙayar tsidau iya su kaɗai, kuma yawansu ya zama ɗaya, sai a niƙa su su zama gari. Bayan sun zama gari, sai a riƙa wato kwaɓawa da zuma ana sha. Idan mutum yana da matsala da zuma, to sai a riƙa zubawa a cikin ruwan zafi, sai a bar shi ya jiƙa. Bayan ya jiƙa, sai mutum ya sha. In Allah ya yarda, shi ma magani ne wanda yake kawar da matsalar saurin inzali, sannan kuma yana kawar da matsalar noƙewa ko ƙanƙancewar gaba cikin yardar Allah. Sannan yana samar da ƙwari na mazakuta, mutum ya zamana ya samu cikakken ƙwarin mazakuta ta yanda wato ba zai riƙa wato jikinsa ya yi laushi da wuri bayan ya gama mu'amala da iyalinsa ba. Bayan haka kuma, daga cikin irin amfanunnukan da wannan wato ciyawa take yi ga lafiyar ɗan adam, ainihin zallar ƙayan ba tare da ganyayenta ba, iya zallan ƙayar, idan mutum ya same ta ya tara ta, aka daka ta ta yi gari, aka tankaɗe garin mai luwai-luwai ake buƙata, sai mutum ya riƙa sha a kunu ko a nono. Tana samar da cikakken ƙwarin jiki kuma tana maganin ciwon jiki da izinin Allah. Haka kuma ana kwaɓa ta da ɗanyen man shanu ana shafawa a ƙafa ga wanda yake fama da matsalar ciwon ƙafafu. In Allah ya yarda, za a samu sauƙi da izinin Allah. Insha Allahu bidiyo na gaba zan yi bayani akan taba-taba da yanda ake sarrafa ta wajen maganin sanyi. Sannan zan kuma yi magana akan wato ayalyaɗo wanda ake haɗa maganin ƙarfe da shi insha Allahu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.